Sunana Alhaji Kabir Umar Radda, ni ne Bare-bari na Radda, wato mai garin Radda. Title ɗin sarauta ne Bare-bari, to ni ne Bare-bari na wannan lokacin. Wannan shine sunana. Shi tarihin Bare-bari ya samo asali ne daga tun wani ƙarni wanda ban iya riƙewa, amma dai ya samo asali ba wai wasu an ce Bare-bari su ɗauka Bare-bari masu cage na Bare-bari, ba shi bane ba. Tarihi ne, suna ne na sarauta, kamar yadda zaka ji kayan sola an ce Gantarbi, Karofi ka ji an ce Gazobi. To an ce Bare-barin ba wai ana nufin mutanen Borno bane ko Bare-bari ne, a title ne na sarauta. To ta samo asali daga kakanmu wanda ake kira kamar shine Bare-bari na farko a lokacin, Bare-bari Mijin Yawa, wanda shi mutanen Muduru ne asalinsu. Zama ya kawo suka taso suka yi zamanin yaƙi. Shi Bare-bari Mijin Yawa ya yi hulɗa da Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, Allah ji kanshi. To ƙarewar yaƙi ta sa aka ganin ƙoƙarin shi Bare-bari Muhammadu Mijin Yawa. Akwai ɗan Kada na Kadi mahaifinsa wanda shi ke riƙe da Madurin sannan. To shi Bare-bari Mijin Yawan ya hito daga shi ɗan ɗan na Kadin ne wanda ke kula da ita Madurin. To karewa yaƙi ta sa hazaƙa shi da ƙoƙarin shiga yaƙi, Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ya ga ya cancanta ya mai tukuici da wani abu. To tukuici nan da zai mai da wani abu, sai ya a lokacin sannan an yi wani Bare Bare nan, wani tunda ba layin mu bane, wani Bare Bare Suleiman da wani ɗan Dalla. To sai shi Bare Baren wannan ya mutu sannan wani lokacin karewa yaƙi. To lokacin karewa yaƙin da ya mutu, sai Sarkin Katsina Dikko ya hasashen saka ma shi wannan Mijin Yawa ɗan ɗan na Kadi na Muduru da wani abu na alheri sakamakon bajinta da ya a wurin yaƙi. Da za a taho yaƙi zai gan shi gaba, zai gan shi gaba, kullum zai gan shi gaba har ya gane wane ne wannan, aka gane mai. To sai sarautar Raɗa ta faɗa daidai lokacin. To sai Sarkin Katsina ya ce to ya kamata a ba wannan Mijin Yawa waccan sarauta ta Raɗa ta faɗi, saboda lokacin shi Muhammadu Dikko in ya tashi farauta nan daji ne. To in ya taho Raɗa zai zo ya kwana 5, 7. Akwai gidan da yake sabka yana can bakin hanya. In ya zo ya sabka nan, to sarakin da ke nan za su yi mai hanya ya shiga daji. In ya shiga daji yana yin kwana 4, 5 yana farauta, saboda daji ne daga nan ya tafi har tsakatsa. To ya riga ya saba dama da zuwa nan. To da wannan abun ya faru kuma sai ce to wancan garin da yake zuwa farauta, to a saka ma wannan Muhammadu Mijin Yawa da sarauta garin. Sai aka bashi Bare Bare na farko. Bayan an bashi Bare Baren, the same shi mutumin wata mata ne da ake ce ma ta Malamai, uwar Sarkin Katsina Dikko. To falke ne, duk sanda ya taho da jakkuna, sannan da shi ake ɗauka alawayo da gishiri daga ƙasar Sokoto a taho, yana sufuri. Sannan jaki shine abin sufuri. To duk sanda ya zo ƙofar gidan ta Malamai, ita ma saraki ce, ana sa mata kujerar gwada ta kwanta. To duk sanda ya zo zai wuce ƙofar gidanta zai ce a tura kayan jaki guda, ko bana menene, ko alawayo ko gishiri ko wata yaba ko kanwa ko wani abu, zai ce ya gaishe ta, ya ce a tura kayan jaki guda. To ta saba da shi ta haka nan. To ana cewa an bashi wannan sarautai, sai ta ce a to tunda an bashi wannan sarautai, to na bashi Hilali. Hilanin kuma ita ɗiyar Dikko ce. To nan ne aka samu wadda ta haihi ubanmu. Ita wannan Hilani da aka bada ita ɗiyar Sarkin Katsina Dikko ce. Sai ita ta Malamai ta ce ma Sarkin Katsina Dikko, na yi kyauta da Amina, sunanta Amina, na ba da ita ga Muhammadu Mijin Yawa, wannan mayaƙi mai kawo mani kaiwa in ya dawo kasuwa, na aura mai ita. Sarkin Katsina Dikko ya ce Allah baki nasara, magana ta ƙare. Sai aka aura mai ita. To da aka aura mai ita, da ta zo sai ta haihi mahaihinmu, ta haihi ƙannan shi, ta haihi wani balawan da bai zo da bai daɗe ba. To sai aka bar mahaihinmu. Kaga shi mahaihinmu ya zama jikan Sarkin Katsina Dikko, shi kuma Mijin Yawa ya zama surukin Sarkin Katsina daga mayaƙi da ya taso. Dama can suke sarautar Muduru. To kaji asalin mu gidan namu, ba da sauran Bare Bare da sauransu ba, namu shi na sani, shi zan gama. To wannan shine asalin samun sarautar Bare Bari Raɗa, wanda mu mutanen Muduru kakanmu ya zo ya wannan abun ya gama. Kanan shi da ya ɗauko, saboda shi harkar kasuwan nan da aka bashi bai batta ba, sai ya ɗauko kanan shi wanda ake ce ma Umaru, shi ya gada ya zama Bare Bare Umaru, ya sa shi hanyar sarauta, shi kuma ya koma harkar shi ta kasuwanci. Kuma da Allah ya mai ajali, wannan ɗiyar sarki tana nan gidan ta haihi babanmu.
To kuma sai shi kanan nashi da aka ba Bare Bare, sai shari'a ta yadda kane ya auri matawa, sai ya auri wannan ɗaya sarkin Katsina Dikko Amina. Shi ma ya haihi wani da ita wanda bai rayu ba. To wannan shine bayan ya gama shi mijin yawan wannan kanan shi Umaru Bare Bare ya ci gaba da sarauta. Babanmu yana can yana tare da sarkin Katsina Usman kamar ɗan gaban goshi, dan sarkin gidan sarkin Katsina Usman ya tashi daga baya. Yana Bukaɗi, baya Tsagero, baya Masabo, baya ina ne, baya Hayan Gada. Hasali kenan zaman shi na ƙarshe Hayan Gada aka zo inda aka fara haihuwa tadi. Aka haihi Aminu ƙanina da ya rasu, aka haihi Hajiya Hawa, aka haihi Hajiya Indo, sannan aka haihi mai girma gwamna, shine na ƙarshe ɗakinmu. To daga nan sai Allah ya kanan uban shi rasuwa wanda ke Bare Bare Umaru, sai aka ba shi sarautar Bare Bare, sai ya dawo Raɗa. Wannan shine asalin sarautar Bare Bare da dawon mu Raɗa a 19 kusan 72 zuwa 70. Wannan shine asalin samun sarautar Bare Bare ta gidanmu. Kuma kaga Bare Bare mijin yawa yayi, kanan shi ya zo ya gade Bare Bare Umaru, sannan ubanmu ya dawo yana Bil Sikra Buka da a ƙasar Shema inda aka haihu mu, sannan shi ma ya zo ya Bare Bare ya gama. Sannan wana da nake bi mawa kuma ya zo ya zama Bare Bare. Bayan ya Allah ya mai rasuwa, sannan ni na gadai nake yin Bare Bare yanzu. Kuma mu Fulani ne, ba wai Bare Barin ba ne, Fulani ne zafiri. Wannan shine takaitaccen tarihin Bare Bare.